Masu kallon mu daga nan kan tsaunin Fati da ke birnin Lokoja, barkanmu da warhaka. Sunana Madina Dahiru Mai Shanu. Shin kun san me yasa ake cewa Lokoja garin Bature? Na san da yawan ku za su ce, shin ko akwai Turawa ne a Lokoja? To ba haka nan bane. Ga dalilin da yasa ake cewa Lokoja garin Bature. To wannan mutumin dai sunansa Lord Frederick Lugard, kuma shi Bature ne wanda ya zo Najeriya a shekarar 1900. Lord Frederick Lugard shine gwamnan arewacin Najeriya a lokacin Turawa masu mulkin mallaka, kuma shine ya rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta haɗa kudanci da kuma arewacin Najeriya. An gina mutum mutuminsa a nan, kun gan shi a nan tare da matarsa, daidai inda gidansa yake a wannan lokacin domin tunawa da shi. Matarsa Flora Shaw ita ce ta sa wa Najeriya sunanta. To kamar yadda kuke iya gani dai akan gidan nasa an rubuta Lugard Rest House, wato a Hausance ana nufin masaukin Lord Lugard. Yanzu dai an maida nan kaman wani gidan tarihi ne na lokacin mulkin mallaka. Kuma mutane da dama kan zo nan gidan nasa domin ziyartarsa da ganinsa da kuma ganin inda gidansa yake, uwa uba kuma domin sanin tarihinsa. Ku duba ku gani. Sai dai kamar yadda kuke iya gani, wurin ya yi ciyawa saboda rashin samun kulawa mai kyau. A wasu ƙasashe akan bunƙasa irin wannan wurin a mayar da shi wurin yawon shaƙatawa ko wurin tarihi da mutane kan iya ziyarta. Masu kallo, wannan tsaunin yana da tsawo sosai. Kun gani, da ƙyar fa ake ganin ma gidajen mutane can ƙasa. Masu kallo, kun ga wani abu mai ban mamaki, wai akan wannan tsaunin ma da ba mutane, akwai wani shago da ake sayar da shawarma da su juice har da shayi. Amma ba komai a cikin shagon kamar yadda kuke iya gani. Mutane da dama a Kogi sun bayyana fatansu na ganin hukumomi sun bunƙasa wannan wurin domin muhimmancin Lord Lugard a tarihin Najeriya.